Assalamu alaikum masu sauraronmu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Aure Ibada Ne. Nannauyar ajiyar zuciya Alhaji Isa ya yi sannan ya ce, Habu kenan. Wallahi idan na ce maganar Ruki baya damuna na yi wa kaina ƙarya. Saboda Allah ka duba irin halin da yaran nan suke neman jefa ni a ciki fa. To kuma menene abin da ya faru ya riga ya faru, sai Allah ya kyauta gaba. Yanzu abin da nake so da kai Isa shine dan Allah ka yi haƙuri. Ka shirya mu tafi Gombe gurin yarinyar nan Ruki. Saboda me Habu, me zan je na yi mata? A'a Isa, zuwan yanzu idan ba mu je ba wataƙila ka san yadda duniya ta zama. Sai a ga kamar duk abin da take aikatawa da saninmu. Amma idan muka tafi ba za a zarge mu ba kamar a ce ba mu je ba. Habu kenan, sai yadda na gani. Washe gari da yamma bayan magariba Alhaji Aminu ya kira Mariya matarsa ya sanar da ita cewa ya iso, gashi nan a hanyar zuwa gidanta. Cikin ɗauki da murna Mariya ta ce, shi ne babu ko sanarwa balle na yi maka addu'a? Kada ki damu, duk abin da kika dafa zan ci. Cikin jin daɗi Mariya ta ce, to Ubangiji Allah ya sa ka ƙaraso lafiya. Amin kawai ya ce. Sannan ya kashe wayar. Cikin murna da ɗauki Mariya ta shiga kicin don haɗa masa abinci wanda ba zai ɓata lokaci ba. Tana gama haɗa sanwa a gurguje ta shige wanka, tana fitowa ta duba sanwa sannan ta je ta sha kwalliyarta. Cikin riga da siket na Holland mai ruwan ganye ta yi kyau sosai. Bayan ta gama shirin ne ta je ta juya abincin cikin food flask ta kai dining ta ajiye. Alhaji Aminu tashi ya shiga wanka, yana fitowa ya sa kaya sannan suka yi salama ya ɗauki jakarsa zuwa gidan Mariya. Yana isa Mariya a guje ita da yara suka zo suka rungume shi suna mishi oyoyo. Abba shi ma rungume sai yana mai jin daɗin ganin iyalansa cikin ƙoshin lafiya. Ɗaukar ƙaramin ya hannu ɗaya kuma yana rungume da Mariya, ita kuma tana ɗauke da jakar da ya iso da shi. Mariya ba ƙaramar yarinya ba ce. Mariya ba ƙaramar yarinya ba ce don aƙalla za ta kai 40 years. Zamansa a ƙasar Turawa shine ya kawo masa haka. In short, kun san na ce kowa ya san yadda zaman Turai yake, ba sai na ɓata lokaci ba wajen bayani. Suna shiga kai tsaye bedroom suka shiga ita da shi, bayan ta ajiye jakar hannunta ta taimaka masa ya tuɓe ya shiga wanka. Yana shiga ta ɗauko masa jallabiyarsa ta ajiye, yana fitowa ta sa masa suka nufi dining. Yana ci suna hira yana ta faman kuranta kwalliyar da ta yi masa. Mariya baki har kunne saboda jin daɗin yadda mai gidanta yake yabon kwalliyarta. Suna gama cin abinci bayan ya kalli news ya miƙe zuwa kwanciya, da yake Alhaji Aminu mai wayo ne babu wani canjin da Mariya ta gani. Yadda ya saba yi mata duk lokacin da ya tafiya hakan ma yau da safe kuwa ta yi tunanin ko zai leƙa ofis ne, amma ya ce babu inda zai je saboda bai gaji da ganin ta ba. Haka suka zauna cikin faranta wa juna rai, bayan magariba ya ce zai je siyo wa yara ice cream. Duk yadda Mariya ta so bin sa kamar yadda suka saba, amma a wannan karan Aminu ya hana. A cewarsa ba zama zai yi ba. Yana fita gun Fatima ya nufa, nan ma bai daɗe ba ya sake komawa gida gun Mariya. Haka Alhaji Aminu ya ci gaba da rayuwa ba tare da Mariya ta gane ba. Satin Fatima ɗaya, ganin ta gaji da zaman gu ɗaya ya sa ta sanarwa Alhaji Aminu cewa za ta je gurin Baba Nasir wanda a yanzu haka ta ɗora Za ta je gurin gidan marayun Nasir wanda a yanzu haka ta ɗora Bilyaminu a kai. Alhaji Aminu bai nuna damuwa a kai ba, sai ma ƙara mata ƙarfin gwiwa da ya yi. Idan zai je ofis yake zuwa ya ɗauke ta ya kai ta. Idan ta gama abin da take yi ta dawo da kanta, tunda dama ba baƙuwa ba ce a London ɗin. Tun bayan komawar Aisha gidansu Zahraddeen bai leƙa ta ba, tsawon satinta 3 kenan. Gashi ko da ta kira sa baya ɗagawa. Takan yi kira ya kai ta miss call, ko da yana gani ba zai ɗaga ba. Tun Aisha na ɓoye damuwarta har ya kai baya ɓoyuwa, kusan kullum cikin kuka take. Gudun kada damuwa ya mata yawa ya sa ta buɗe WhatsApp, ko da ta buɗe ta sha ganin sa a online, amma ko da ta yi masa magana baya amsawa. Idan ya ga za ta dame shi sai ya sauka, idan ta ga ya sauka bin sa take yi ta kira shi, still ba zai ɗaga ba har wayar ta tsinke. Hankalin Aisha ya yi mummunan tashi cikin kwanakin nan. Ta rame ta yi baƙi, ummanta ta yi mata nasiha har ta gaji, amma bai sa Aisha ta daina kuka ba. Dama haka rayuwa take, yau gare ka gobe ga wani.
Tun daga lokacin da Zahraddeen ya bar gidan su Zainab bai sake komawa ba, saboda ko da kiran ta yi a waya ba ta amsawa. Idan ya yi mata text message ma haka ba ta yin reply. Idan ya ganta a online ya mata magana shi ma shiru, ko buɗe text ɗin ba ta yi balle ta san me ke ciki. Hankalin Zahraddeen ba ƙaramin tashi ya yi ba akan abin da Zainab ke yi masa. Gashi babu haƙuri, duk abin da take masa sai ya sanarwa Hajiya. Ita dai sai dai ta ce ka ƙara haƙuri, wata rana sai labari, amma a zuciyarta ba ƙaramin daɗi ta ji ba yadda Zainab ke gara Zahraddeen. Idan ya kira ya ga namba busy ya yi kamar zai yi hauka saboda kishi. Allah kenan, shi yasa mai haƙuri yana tare da rinjaye a rayuwa. Hakan ya sa Zahraddeen ya kasa haƙuri. Zuwa yamma bayan la'asar Zahraddeen ya shirya zuwa gidansu Zainab. Zahraddeen yana isa, Zainab na dawowa daga unguwa, gidan ƙanwar innarta ta je gaida ta saboda zazzaɓin da ta yi sa ta je gaida ta. Zahraddeen yana isa ƙofar gidansu Zainab, Zainab ita ma tana isa ta dawo daga unguwa. Wani mutum ne ya sauke ta daga mota. Ashe Zahraddeen yana can akan titin area ɗinsu yana kallon ta. Da sauri ya yi fakin ya fito daga motarsa, ita ko Zainab bata san yana kallon ta ba, tana sauka ta ɗauki ‘yarta haɗi da sallama. Har ta juya za ta shiga gida, Islaha da ke hannun mamanta ta sa kuka za ta bi shi saboda yadda ta gansa kamar Zahraddeen ne a tsaye. Fari ne sal ga hanci har baki, gashi bai da jiki kamar ɗan Fulani, sai dai tsayi. Hakan ya sa tunda suka shiga motarsa Islaha ta maƙale masa sakamakon ganinsa take yi kamar babanta. Ganin kukan da ta sa ya sa mutumin fitowa daga motarsa, ya sa hannu ya ɗauke ta. Yana dariya yana ɗaukar ta ta shiru. Daga shi har Zainab ɗin dariya suke mata. A guje Zahraddeen ya ƙaraso gun haɗi da fuske ‘yarsa daga hannun mutumin yana faɗin, "Ba ni ‘yata, ɗan rainin hankali kawai, wa ya baka izinin tsayuwa da matata? Ko an faɗa maka sakinta na yi? To idan ita ce ta ce hakan, wallahi daga kai har ita ƙarya kuke yi, munafiki algungumi wanda bai san darajar aure ba." Duk magana da Zahraddeen ke yi wa mutumin bai sa ya tanka sa ba, sai dai ma murmushi. Har ya ƙare sannan mutumin ya ce, "Haba malam, da hankalinka da kuma tunaninka kake ɗabi'a irin ta marasa hankali? Kamata ya yi kai tam da Allah malam kai min shiru. Wallahi na rantse da Allah idan na sake ganin ka da matata, kotu ce za ta raba mu da kai." Zainab da ke tsaye mamakin Zahraddeen ya kama ta ganin rashin mutuncin da yake wa mutumin haka. Ya sa ta cewa, "Don Allah ka yi haƙuri. Ɗan maƙwabcinmu ne kuma yana da matsala a ƙwaƙwalwarsa shi ya sa." Jin hakan ya sa Zahraddeen fusata, hannu ya sa ya fusgo Zainab zuwa cikin gidan. Mutumin da ke tsaye ya ɗauka da gaske ne maganar da Zainab ta yi na rashin hankali, ya sa shi tsalle ya shiga tsakiyarsu yana kokawa da Zahraddeen akan sai ya saki Zainab. Duk kokawar da Zahraddeen ke yi, Islaha na hannunsa ya ƙi sauke ta. Islaha na ganin hakan ta sa kuka. Duk ƙoƙarin Zahraddeen kada mutumin ya taɓa masa Zainab. Shi ma da yake mai addini ne, duk da bai san tsakaninsu ba, bai yi tunanin riƙe Zainab ɗin ba. Duk kokawar da suke yi, hannunsa yana kan na Zahraddeen ne, shi kuma Zahraddeen ƙoƙarinsa ya ga Zainab ta shige cikin gida. Idan ya so duk abin da za su yi sai su yi. Zainab na ganin yadda Islaha ke kuka, hannu ta sa ta fuske ‘yarta daga hannun Zahraddeen, sannan ta shige cikin gida. Ko juyowa ba ta yi ba balle ta san abin da suke ciki. Zahraddeen yana ganin ta shige ya kama mutumin da faɗa, da yake ba mafaɗaci ba ne bai tanka wa Zahraddeen ba. Zagayawa ya shige motarsa ya bar gun saboda tsabar kishi da takaici. Zuciyar Zahraddeen kamar ya kama da wuta yake ji. A fusace ya je ya shiga motarsa ya bar gun, gida ya nufa kai tsaye, yana shiga ɗakinsa ya je ya kwanta. Haɗi da ajiyar zuciya. A zuciyarsa yana faɗin ba zai ƙara zuwa gidan su Zainab da sunan roƙon ta dawo gida ba. To kuma idan na hakan ai ban nuna mata kuskurenta ba. Kamata ya kira ta ko da a waya ne na faɗa mata abin da ke raina, idan ya so daga lokacin sai na fita harkarta, tunda har tana sauraron wani banza ba ni ba. Har ma cewa take yi ba ni da hankali. Lallai Zainab sai na nuna mata kuskuren yin hakan, kuma daga sannan na ƙwace yarana da suke hannunta. Shiru ya haɗi da rufe ido kamar mai bacci, amma ba bacci yake ba, wani irin zafi yake ji a zuciyarsa wanda shi ma kansa bai san dalilin haka ba. Daga nan har bacci ya ɗauke shi, bacci ya nisa da Zahraddeen har ya kai magariba da isha'i bai sani ba. Kiran Aisha ne ya tada shi daga baccin da yake yi. A gigice ya tashi haɗi da ɗaukar wayar ya ga ko waye. Ganin Aisha ce ya sa shi tsaki ya wurgi da wayar. Ganin after 8 ya sa shi miƙewa ya je toilet ya alwala ya zo ya sallolinsa. Bayan ya yi addu'arsa ne ya shafa ya sake ɗauko wayar ba tare da ya tashi daga kan sallayar ba. Yana ɗauka bayan ya ƙare dube-duben da zai yi. Buɗe data ɗinsa ya shiga Facebook ya ta karance-karancen da zai yi. Bayan ya ƙare ya koma kan WhatsApp, yana hawa ya ga Zainab da Aisha dukkaninsu su biyun, kowa idan ya shiga nasa sai ya ga suna Kowa idan ya shiga nasa sai ya ga yana typing, bai tanka musu ba.
Ajiye wayar yayi ya zauna. Ajiye wayar kawai yayi ya zuba mata ido. Aisha na ganin sa online ta yi masa sallama. Zahraddeen yana kallo bai amsa ba, ta sake cewa salam. Tsaki kawai ya fita a gun ya koma gun Zainab. Zainab tana kallon sa online amma bata yi masa magana ba, ta ci gaba da harkar gabanta. Ganin ba zai iya haƙuri ba ya yi mata sallama da assalamu alaikum. Ko da ta ga sallamarsa banza ta yi da shi, duk da haka bai daddara ba ya sake sallama. Ganin zai dame ta ya sa ta blocking nasa, sannan ta ci gaba da abin da ke gabanta. Ba tare da ya lura ba ya ce, Zainab, ni ne fa Zahraddeen, yanzu har ke ce da kanki kike wulaƙanta ni? Zainab, ni ne fa mijinki kuma uban 'ya'yanki. Zainab, Zainab, duk da haka bai ga an tanka masa ba. Wulaƙanci ko Zainab, babu kuma ki ci gaba. Sauka ya rufe data ɗinsa ya ijiye wayar a gefe, can kuma me ya gani? Ya sake ɗaukar wayar ya kira lambar Zainab. Tunda ya fara kiran da Zainab tana kallo amma bata ɗaga ba. Da ta ga zai dame ta, ajiye wayar ta yi a gefe ta sa ta a silent sannan ta kwanta. Tana kwanciya bacci ya ɗauke ta, duk uban kiran da yake yi tana bacci bata ma sani ba. Miss call kuwa ya kai 30. Ganin wayarsa tana nuna masa battery low ya sa shi haƙura, amma ba don ya so ba. Ranar ko abinci bai ci ba, haka ya kwanta da yunwa. Da safe suna dawowa daga sallar asuba shi da Abba. Abba yake tambayarsa sa Aisha da Zainab, Zahraddeen ya ce duk suna lafiya. Eh, na san suna lafiya. Hausa ta a nan kana leƙa su kuma yaushe za su dawo? Eh to Abba, a gaskiya maganar Zainab dai har na fara fidda rai da ita. Saboda duk yadda zan yi na yi amma ta ƙi yarda ma ta saurare ni. Balle ta ji abin da na je da shi. Da na fara da wani na gansu ya ɗauke ta a mota, da alama ma neman ta yake yi. A'a son, kada ka bari zuciya ta ɓata maka aurenka da ita. Ka san aure da zargi babu aure ko? Wallahi kuwa Abba. A'a son, na san su waye iyayen Zainab. Ni na fi ka sanin waye Alhaji Musa. Wallahi ko da da wasa ne ba zai bari Zainab ta saurari wani ba da aurenta. Ƙila dai wani ɗan uwanta ne wanda ba lallai ba ne a ce ka san shi. Abba kenan. Da gaske son, kuma ka je an yi bincike ka ji? To shikenan Abba. To son, ya maganar ita Aishan? Tana lafiya ita ma, na san tana lafiya. Kana zuwa duba ta ita da yara? A'a Abba, saboda mai son? Ita daban ce, Zainab daban. To a gaskiya son, idan har haka za ka yi ina mai tabbatar maka ba za mu shirya ba. Idan har kana so mu shirya ka je ka dubo su, ni ba zan matsa maka akan sai ka dawo da su ba. Tunda ba ni ke zama da su ba. Kai ka san halin kayanka amma ka je ka duba su kuma kada ka je hannu kawai. To kawai Zahraddeen ya ce sannan suka ƙarasa cikin gidan. Yana gama breakfast ya yi wanka ya shirya sannan ya zo ya sallama da Abba da Hajiya ya fita. Supermarket ya je ya yi siyayya ba laifi sannan ya ƙarasa gidan su Aisha. Ta gama shirya yara kenan Zahraddeen ya sallama ya shigo cikin gidan. Shahid yana zaune a kan cinyar Umma, ita kuma Shahida tana gun mamanta. Aisha na ganin Zahraddeen da sauri ta miƙe cikin ɗoki da murnar ganin sa. Umma da ke zaune hijab ta sa haɗi da gyara zama. Aisha ta je suka shiga tare, har ƙasa ya duka a ladabce suka gaisa sannan Umma ta fice daga ɗakin. Ita kuma Aisha kicin ta shiga ta haɗo masa tea saboda a lokacin safe ne. Ta jera masa a tire ta kawo. Zahraddeen yana ɗauke da Shahid Aisha ta shigo da sallamar ta a ƙasa ta duka sannan ta ajiye masa a gefe. Bayan ta ajiye ta ce ina kwana. Fuska a ɗaure ya ce lafiya ƙalau, ya kuke? Lafiya ƙalau. Daga sannan bai sake magana ba. Jawo tire ɗin tea ɗin za ta zuba masa a kwaf Zahraddeen ya ce a ƙoshe nake, na gode. Bata ce komai ba ta maida ta ajiye gefe ta koma ta zauna haɗi da baza kunne ko zai ce wani abu, shi ma bai fita kanta ba ya ci gaba da wasa da ‘yarsa. Ganin sun kwashi mintoci bai ce komai ba ji ta kamar ta yi masa magana amma kuma saboda kada ya raina ta. Sun kwashi kusan 30 minutes babu wanda ya wa ɗan uwansa magana amma duk abin da yake yi idanun Aisha na kansa. Da Zahraddeen ya lura da hakan ya ƙara ɗaure fuska sannan ya miƙe haɗi da miƙa mata yarinya. Ya ce zan tafi, dama na zo duba yarana ne. Jin haka ran Aisha ta ɓaci. Jin haka ran Aisha ya ɓaci ta kasa haƙuri ta ce dama saboda yaranka ka zo ba don ni ba kenan. Duk yadda kika ɗauka haka ne. Haka ka ce Zahraddeen, ta kanki ake ji, ni kin ga tafiyata. Ficewarsa ya yi ba tare da sallama ba. Aisha na faɗin wai Zahraddeen me kake nufi da ni ne? Iye? Ko juyowa bai yi ba balle ma ya san tana yi. Ashe duk abin da suke ciki Umma tana jin su. Kuka Aisha ta sa tana kuka tana masifa. Ummanta ce ta shigo ɗakin ta hauta da faɗa duk yadda Aisha ta so. Duk yadda Aisha Take magana Umma ta hana ta don ba ta son jin abin da ke tsakaninta da mijinta. Dole ya sa Aisha ta haƙura da faɗan. Ta yi kukanta ta gode wa Allah don kanta ta haƙura. Zahraddeen yana fita kasuwa ya wuce. Ko da suka haɗu da Abba a kasuwar yake tambayar su Shahida da Shahid, Zahraddeen ya ce duk suna nan lafiya. Har Zahraddeen ya zuciya akan ba zai ƙara kiran Zainab ba ko ya je ko ya je gidansu. Amma kuma hakan bai yiwuwa don ya kasa daurewa da hakan. Da yamma bayan ya dawo daga kasuwa around 9:30 ya je gidan Zainab saboda ya san lokacin abban Zainab yana gida. Cikin shigarsa ta alfarma, babu yabo babu fallasa kuma babu ƙaryar arziki. Ba ƙaramin kyau ya ya je gidan Zainab, har falo ya shiga da sallama. Lokacin Mami ƙanwar Zainab ce tana kallon wani program da ake yin sa a Zee World mai suna Lali. Zahraddeen ya yi sallama ya shiga. Mami da ke zaune ta miƙe da sannu da zuwa, bayan sun gaisa ne ya ce ta yi masa sallama da Abba. A guje ta je ta sanarwa Abba, suka fito tare. Bayan ya zauna ne suka gaisa haɗi da tambayar shi lafiya. Zahraddeen babu kunya ya ce ƙarar Zainab na kawo, Abba. Ƙarar Zainab kuma? I wallahi Abba. Murmushi Abba ya haɗi da ɗaukar wayarsa ya kira Inna ya ce su fito da Zainab, Zahraddeen ne ya zo. To Inna ta ce haɗi da sanyo hijab ita da Zainab suka fito tare. Zainab na hango Zahraddeen ta ɗaure masa fuska, ita ko Inna da fara'arta ta ƙaraso gun Zahraddeen. Ya duka har ƙasa suka gaisa sannan ya zauna. Abba da ke zaune ce sirikinki ne ya kawo ƙarar ‘yarki. Ƙarar ‘yata kuma? Subhanallahi. Zahraddeen, yaya aka yi ne? Wallahi Inna, Zainab ce na gani da wani a tsaye suna hira. Hira kuma Zahraddeen? I wallahi Inna. Ke Zainab, yaushe kika zama haka? Da aurenki za ki rinka fita kina sauraron wasu mazan? Zainab, to ni wallahi babu ruwana, ba za ki jawo min magana ba. Ni wallahi Inna sharri ne kawai irin nashi, amma ni ban taɓa tsayuwa da kowa ba. Ƙarya kike yi, kuma ina wanda na ganki da shi nan? Duk abin da suke yi abbanta ido kawai ya zuba musu kafin ya fara masa. Tsaki Zainab ta yaɗi da cewa Ismail ne fa yaron Inna Hasiya, shi ne saurayina. Oho, kin fi kowa sani. A'a kai dakata. Wanda kake magana a kai yaron ƙanwata ne fa. Eh, shi ne ranar da na je gaida ta da ba ta da lafiya har na fito daga gidan shi ne iskar ruwa ya taso. Gashi na riga na yi nisa da gidan ba halin komawa. Ina cikin tafiya kenan sai ga Ismail yana dawowa aiki, shi ne fa ya tsaya ya ɗauko ni ya kawo ni gida. Shi ne fa kika ji yake magana a kai. Ƙarya take yi Inna, wallahi ba ƙarya ba ne. Kuma a kira shi ma a tambaye shi. Kina da lambar sa? Ito gashi dai ka duba da kanka saboda gani nake kamar na goge wanda nake da shi. Abba yana amsa ya duba, cikin sa'a ya gani ya ce gashi na gani. Ɗaukar namba ya yi ya sa a tasa wayar ya kira sa yana picking call ɗin. Abba ya sa hands free kowa ya ji duk maganar da Abba ke yi da Ismail. Zahraddeen na jin har aka yi sallama da shi. Bayan Abba ya kashe wayar ne ya ce wa Zahraddeen ka ji ko? Kenan dama zarginta kake yi? A'a wallahi Abba, ba zarginta nake yi ba. Ni dama abin da ya fi baƙanta min rai har da dariya take masa. Abba na jin hakan ya san kishi ne kawai ke cin Zahraddeen sannan ya ce amma ina son wannan ya zama farko ya zama ƙarshe. Wallahi ko da da wasa ne kada na sake jin irin hakan ya kasance. Saboda ba zan yarda ka shafa wa ‘yata baƙin fenti ba. To Abba, za a kiyaye. Ke tashi mu je mu ba su gu. Suna tafiya shi ma Zahraddeen miƙewa yayi. Ganin ya miƙe ita ma ta miƙe har ta juya za ta shige daga ciki hannu ya sa ya fisgo ta da ƙarfi suka fita daga falon. Zainab ta yi ƙoƙarin ƙwacewa amma ta kasa, har cikin mota ya kai ta, shi ma ya shiga ciki inda take ya zauna haɗi da rufe su daga ciki. Zainab na ƙoƙarin ture su ta fita daga motar, dariya kawai Zahraddeen ya haɗi da cewa fita mana. Kura ta sa hannu za ta buɗe ta ci motar a rufe gam da key. Wani irin dariyar ƙeta Zahraddeen ya sannan ya ce haba Zainab, me yasa kike min haka ne saboda Allah? Ke na lura ko kaɗan ko kaɗan ba ki ji kewata ba ko Zainab? Dan Allah ki haƙuri ki zo mu koma gida. Cikin tsiwa Zainab ta ce wani gidan? Gida mana Zainab. Allah ya kiyaye ni da gidanka har abada na bar sa kenan. Haka kawai na je na zauna da wanda bai san mutunci na ba. Duk ƙoƙarin da nake masa don ganin na kyautata masa amma bai gani. Da ni da baiwa ba mu da maraba. Gashi duk iya ƙoƙarin da nake yi don ganin na kyautata maka ba ka gani. Kuma ba ka raga min. Ita kuwa Aisha da yake ta fi ni mutunci a gunka. Duk da rashin biyayyarta da rashin sanin darajar Hajiya da Abba amma ba ka ganin laifinta saboda 'yar lu'u-lu'u ce. Inna la ilaha illallah. Haba Zainab, wa ya faɗa miki haka? Haka ne mana wallahi. Ba haka ba ne Zainab. Haka ne mana. Shi yasa ni yanzun nan zan je na auri wanda nake so kuma yake so na. Wanda ba Cusa ni dai aka yi a gunsa ba balle na je gidansu. Matansa su zo suna min gorin cewa aurena da mijinsu cushe ne. Da sauri ya sa hannu ya toshe mata baki a da cewa ba Zainab, waye yake faɗa miki haka saboda Allah? Ai ka fi kowa sani tunda a gabanka ake komai. Kuma na yi imani inda baka faɗa musu haka ba babu wacce ta isa ta faɗa hakan a gabanka. Wallahi Zainab ba haka ba ne kawai dai a'a ba sai ka rantse ba. Ka riƙe rantsuwarka kawai ka je Allah ya haɗa kowa da abokin zamansa. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni Maman Al'amin.